Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira zuwa ga Banu Isra'il, waɗanda tun farkon Suratul Baƙara har zuwa yau dai su ne muke ta karatu a kansu. Ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Ku tuna da ni'imata wadda ni'imtar a kanku. Wanda wani zai ce, to ai wannan ayar an karanta ta ko? A can baya Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muna wannan ayar a cikin wannan surar tamu ta Baƙara. Wannan ayar ta gabata kuma ga ta an sake ambatawa. Sai malamai suka ce, karrara hafi awwali sura wa huna littaukid wa taskirin ni'am. Allah Maɗaukakin sarki bai maimaita wagga ayar kan banza ba, ya maimaita ta ne farkon sura da kuma nan domin me? Domin ya ƙara tabbatar ma Banu Isra'il, ya ƙara tunatar da su, ya ƙara taukidi na ni'iman nan wadda ya yi musu, su tuna da ita fa. Domin ɗan adam yana da wata matsala, idan ba a yi ana tunatar da shi wani abu mantawa yake yi. To sai aka tunatar da su har ba yau fa wajiya Banu Isra'il, Allah fa ya yi ni'ima mai girma a kanku, ku riƙa tuna wannan ni'imar, ko kuma ku riƙa tuna waɗannan ni'imomin waɗanda Allah ya zuba a kanku. Allati an amtu alaikum, wadda ni ni'imtar a kanku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni na fifitar da ku akan alamin, talikai ga baki ɗaya. Wasu malamai suka ce talikan da ake magana a nan su ne mutanen da suka yi zama a wancan lokacin, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake da sauran annabawa na Banu Isra'il. Ɓangaren malamai suka ce fifiko ma da yana da ma'ana, wanda har yau Banu Isra'ila suna da fifiko a kan sauran mutane, domin ku su ne suke control na duniya ko? Su suke riƙe da remote control na duniya. To wannan fifitawa da Allah ya musu, ai mun riga ya mun karanta ta a ainihin Suratu Isra, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa ya ɗauki alƙawali rubuce a cikin littafi cewa zai ba Banu Isra'ila wani irin ƙarfi, kuma za su yi zalunci cikin ƙasa, zalunci mai girma. Zai ba su irin wannan damar har sau biyu, latufsidunna fil ardi marrataini, ya ce za ku yi ɓarna a cikin ƙasa shuɗi biyu, wala ta'alunna uluwan kabira. To idan ƙarshen mulkinsu na farko da fifikonsu na farko ya zo, abin da zai faru, Allah zai aiko ibadan lana, ya ce wasu bayi daga gare mu waɗanda ba musulmi ba, wanda Allah ya turo musu su Adolf Hitler, aka yi yaƙi. To bayan an gama yaƙin, sai kuma ƙarfinsu na biyu ko? Wanda shi ne ake ciki a yau. Allah Maɗaukakin sarki ce sun maradadna lakumul karrata alaihim.
ثم رددنا لهم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ce bayan su Adolf Hitler sun kakkashe Yahudu, sun maradadna lakumul karrata. Haka ne ko? Sa'an nan sai mu mayar muku da ɗoki alaihim akan waɗannan mutanen da suka yaƙi ku. An kore su a ƙasashe da dama daga cikin ƙasashen duniya. To Allah zai mayar musu da ɗauki. Ya ce wa amdadnakum bi amwalin, mu ƙarfafa ku da dukiyoyi.
Mu ba ku dukiya mai yawa, wa banina, da ‘ya'ya. Wa ja'alnakum aksara nafira, mu sanya ku ku zamo mafi yawan masu fita yaƙi, ya zan kun fi kowa sojoji. Kun ga Allah zai ƙarfafa su da abu uku ko? Na farko bi amwalin, wanda babu shakka a yau su ne suke riƙe da economy na duniya. Idan ina batun Yahudu, kada ka taƙaitar da ganinka ga Isra'ila kurum. Wannan Isra'il ƙasa ce wadda aka fara ginawa. Akwai manufa mai girma a kanta, ba a cimma abin da ake so a cimma ba. Yanzu ƙasar United States of America, idan ana batun Yahudu ita za ka yi magana, domin har yau remote control yana can. Ana amfani da US ne domin a gina Isra'il, Greatest Israel, wadda za ta shafe dukkanin yankin Middle East baki ɗaya, wadda za ta mayar da masallaci Annabi ya koma ɗakin kiwon dabbobi, ɗakin zoo inda ake kiwon dabbobin dawa, inda za a rusa masallacin Ka'aba a kori mutanen Makka, mutanen Madina tsawon shekara 40 ba kowa a ciki. To wannan Isra'ila ɗin yanzu ginin ta ne ake, foundation ne har yau ake ainihin azawa. Idan ka ɗauki America, yau babu wata ƙasa a duniya wadda aka fi tafi hulɗeɗeniya ta kuɗi kamar ƙasar ta America. Abin da zai gwada maka wannan shine GDP nasu, Gross Domestic Product, wanda duka kuɗaɗen da aka yi shige da hice da su, production da aka yi cikin ƙasashe na duniya, an yi ƙididdigarsu, wanda da za ka game duka kuɗaɗen da aka kashe a Afirka, ƙasa 53 na Afirka, wanda ciki har da ƙasarmu ta Najeriya, ka haɗa da ƙasar Saudiya, ka haɗa da wannan Dubai, United abin nan Arab Empire ko UAE, sannan ka haɗa har da ƙasar China da ake ganin tana da economy mai ƙarfi. Ka haɗa ƙasa 53 na Afirka, ka gama da Saudiya da Dubai, kai ka tara har ma da ƙasar China, ka haɗa da ƙasar India. Idan kasa da India, ka haɗa da ƙasashen Middle East gabaki ɗayansu, abin da suka kashe a shekara ta 2016 bai kai abin da Amerika ta kashe ita kaɗai ba. Kuɗaɗen da aka yi shige da fice da su a Amerika sun fi na waɗannan yankokan yawa. Yau duk da mota wannan mai tafiya, aka ce da za a kasa motocin duniya uku, kashi ɗaya na Amerika yana yawo, sauran duniya ne aka ba kashi biyu. Ku duba ku gani. Aka ce abin da aka kashe duniya ga baki ɗaya, idan an yi muƙabala ta da abin da Amerika ta kashe kurum ita kaɗai, to da kaɗan ne, ba da wani abu mai yawa ne za mu tsere mata ba. Don haka ita kanta wata duniya ce mai zaman kanta. Abin da ke gare su, GDP nasu, dala wannan ta Amerika tiriliyan 18 da biliyan 560, wanda mu Afirka gabaki ɗaya tiriliyan 2 ne ke gare mu. Ƙasa 53 na Afirka, dala tiriliyan 2 da biliyan 260 muka kashe a shekara ta 2016. Amma US su kaɗai tiriliyan 18 da biliyan 560, wanda ƙasar Saudiya ko tiriliyan guda ba ta kashe ba. Abin da ta kashe kawai dala biliyan 640 ne, wanda United Arab Empire shine Dubai, UAE, dala ma 371 ne. Masu ƙarfin tattalin arziki waɗanda ake ganin kamar za su yi gomayya da ƙasar ta Amerika su ne China. To amma ka kalli yawan mutanen da ke China. China suna ɗauke da mutum ɗai-ɗai har mutum biliyan 2, har da 'yan ƙari fa sama, wanda Amerika ba ta kai 1 bisa 5 na China ba. To China abin da ta kashe tiriliyan 11. Amerika na da tiriliyan 18, ko kuma idan an yi approximation a ce 19. Mu kalli wannan. Don haka Allah ya ƙarfafa su bi amwalin, da dukiyoyi, wa banina, da ‘ya'ya, 'Ya'yansu na nan sun watsu a duniya. 'Ya'yan nasu wallahi akwai su ko'ina a duniya. Dukkanin wani wanda ke bin tafarkin Yahudu yana daga cikin Yahudawan. Ba ni na faɗi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan. Yana a Suratul Ma'ida aya ta 51. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da duk wanda ya jibince su, to yana tare da su. Ka duba ka ga ɗan ƙwallo ne fa, wai cikin sa'a 4 da yin ƙwallo da gama ƙwallo. Kulob ɗin ƙwallon bana aka yi wannan. Kulob ɗin ya ci gasanni, ya ci wasa, ya ci kofi. Cikin sa'o'i 4, comment ɗin da aka tura musu comment miliyan 100 fa aka tura. In ba su da 'ya'ya ga duniya, ina suka haɗu da comment miliyan 100? Akwai ɗan ƙwallo ɗaya wanda yana da fans, abokanai na Facebook da sauransu guda miliyan 100. Ka duba ka ga wannan. Yau idan ɗan ƙwallon nan ya yi tuntuɓe ya faɗi, duk duniya za a ji. Amma yau a samu malami nagari, ɗaya daga cikin bayan Allah nagari, waɗannan da suka san Allah kuma suke tsaye suna karantar da addinin Allah, yau ya mutu. Ka samu ƙofar masallaci ka rufe, ka riƙa tambaya ya sha'anin malam wane, yana nan da rai ko ya mutu? Wallahi idan duk yanka za kai sai yuƙa ta dallashi. Yana da wahala ka iya lissafa wasu mutane da yatsunka waɗanda har sun damu ma da akwai malamin yana duniya ko bai duniya. Hakanan idan ka shiga cikin uwa duniya ka duba ka ga mutane da suke diresi irin nasu, da mutane waɗanda ke diresi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka duba ka ga su nawa ne masu yin shiga irin ta Annabi Muhammad, irin ta su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usmanu bin Affan, irin su Ali ibn Abi Talib, masu shiga irin tasu idan kan lissafa su nawa ne? Masu shiga irin ta Cristiano Ronaldo ko Messi ko menene ko menene, sai ka lissafa su kuma nawa ne? Ɗan ƙwallo ne kulob ya sawo, abinda suka ce sun sayar cikin wasu sa'o'i da ba su kai sa'a 100 ba, sun sayar da riga wadda take ɗauke da sunan shi ta euro miliyan 100. Euro miliyan 100 riga kurum, saboda masoyan da ke ga wannan ɗan ƙwallon. To wani malami ne a doron ƙasa ke da wa'annan masoyan? Wani sahabi ne na Annabi ake so kamar yadda ake son wa'ancan 'yan ƙwallon? Da yawa, ko kuma in ce mafi yawancinsu, wallahi ba su taɓa ɗora goshi ga ƙasa sun kawa Allah sujuda ba. Amma su ne musulmi suke biye da su. Wani idan ka riƙa lissafa mishi sunayen 'yan ƙwallon, yana kawo maka da ka faɗi wannan ya ce ai ƙasa kaza yake, ya yi kulob kaza, ya yi kulob kaza, ya yi kulob kaza, ya ci gol kaza, ya yi menene, ya ci kofi iri kaza. Yadda ya san waɗannan 'yan ƙwallon da abin da ya shafe su, da addini ya sani haka nan, da ya zama babban malami mai tafsiri. To amma kaico, addinin Musulunci sai dai a kira mutum da suna a cewa na sunan shi Abubakar, amma idan ka duba sai ka ga ba aikin su Abubakar yake yi ba, aikin da yake yi aiki ne daban, yana nan tare da Yahudu bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi mai ban tsoro ya ce mutum zai rayu tsawon shekara 60 yana sallah ma, saboda rashin kyautata sallar, bai damu da sallar ba, himmar shi na ga Yahudu, su yake so kuma su yake kwaikwayo da su. Ya shekara 60 yana sallah, Allah Maɗaukakin sarki ya zan sallah ƙwara ɗaya ya karɓa ga hannun shi. Sallah ɗaya kawai ta samu ta yi qualifying, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe ta. Wallahi ba wani zamani ba ne face wannan zamanin da nake magana. Saboda mun bi Yahudu mun manta da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma wa ja'alnakum aksara nafira, mu sanya ku kun fi kowa soja. Yana da wahala ka samu yanki na duniya inda babu sojojin Amerika ko? Inda babu sojojin Yahudu yana da wahala.
To a haka al'amarinsu zai kasance. Allah Maɗaukakin sarki ce in ahsantum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ce in ahsantum, ya ku Yahudu, idan muka ba ku ƙarfi, muka ba ku girma, kuka fi kowa dukiya a duniya, kuka fi kowa ‘ya'ya a duniya, kuka fi kowa sojoji a duniya, kun fi kowa population, kun fi kowa economy, kuma kun fi kowa security. Idan kuka samu wannan martabar, in ahsantum, in kun kyautata, to ahsantum li anfusikum, kun kyautata ma kawunanku. In kun yi amfani da wannan damar kun bi Allah, kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun kyauta ma kanku. Wa in asa'atum, in ko kun munana, falaha, to ga kawunanku za ta ƙare. Sai ku gashi ba kyautatawa suka yi ba, wallahi sun munana, domin ko sun ɗauki yaƙi da addinin Allah sun sanya shi shine mafi girman al'amarinsu. Yaƙi kuma ta kowane ɓangare. Sun juya ƙwaƙwalen musulmi, mun tashi daga tunani irin na waɗancan musulmin na farko, mun koma tunani irin na Yahudu. Da za ka fitar da zuciyar mutane, a fitar da abin da ke cikinta, wallahi da za ka ga addinin da ke cikinta bai wuce ka sa shi ga tafin hannunka. Yahudancin da ke ciki ko sai an kawo manya-manyan motoci an yi ta ɗauka, sai a yi ni akwan ana ɗibar Yahudanci a cikin zuciyar mutum guda ba a gama ba. Musulmin jiya sun wayi gari duniya ba komai ba ce gare su. Yahudu sun wayi gari ba su da abin da suke so tamkar duniya. To sai gashi musulmin yau sun bi Yahudu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tajidannahum, kuma za ka same su Yahudu, ahrasan nasi ala hayatin, su ne mafi kwaɗayin mutane ga rayuwa. Allah bai halicci wata halitta da ke da kwaɗayin rayuwar duniya kamar Yahudu ba. Wa minal lazina ashraku, kai ma sun fi mushrikai, mushrikin da bai koyar da akwai Allah ba ko? Kun ku ga iyakacin kwaɗai a ce mushriki, to Yahudu sun fi mushrikai kwaɗai. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, ɗayansu yana fata, yana guri, kuma yana so, yana ƙaunar a rayar da shi tsawon shekara 1000. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da za a rayar da shi shekarun nan 1000, wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi, wannan bai zamo abin da ke iya nesantar da shi daga azaba ba, domin shekarun 1000 za su cika Allah Maɗaukakin sarki ya kama shi. To yau sun juya ƙwaƙwalen musulmi, mun koma babu abin da muke so tamkar duniya. Inda duk ake neman duniya za ka gane mu dubu kan dubu. Inda duk ake samun kuɗi za ka gan mu dubu kan dubu. In muƙami ne na ofis za ka ga yadda muke kokowa ko? In shugabanci ne za ka ga yadda muke kokowa. Umar Al-Faruk ya karantar da mu wani hadisi mai ban tsoro. Umar Al-Faruk, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna, Amirul Mu'minin, ya karantar da mu hadisi mai ban tsoro. Umar ne fa ke ambata ma Abu Zarrin Al-Ghifari, wanda Abu Zarrin sahabin annabi ne, yana daga cikin makusantan annabi a cikin sahabbai.
Wallahi Annabi yana son Abu Zarin su wanda yake mai girma. Annabi bai taba ganin Abu Zarin zai fadawa ga wani abu Annabi ya iya ya daure ya ƙyale shi ba. Abu Zarin ya zo ya ce, ya Annabi, ka bani shugabanci, na ga ka naɗa wani gari kaza, wani gari kaza. Annabi ya sa hannu ya daki gaban Abu Zarin, ya ce, ya Aba Zarrin, halama baka san menene shugabanci ba. Ya ce, ai shugabanci ka sani abu uku ne. Farkon shugabanci, ya ce, zargi ne, awwaluha malama, farkon ta zargi ne. Ya ce wa ausatuha nadama, tsakiyarta kuma nadama ne. Wanda duk ya karɓi shugabanci, farkon shugabancin sai an zarge shi, a tsakiyar shugabancin kuma sai ya yi nadamar ina ma a ce bai karɓi shugabancin ba. Ya ce wa akhiruha khizyun yawmal qiyama, ƙarshen shi kuma wulaƙanci ne mai girma a yinin kiyama. To shine Umar ya ce, ya Abazarrin, akhbirni bi hadisin sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ka bani wani hadisi wanda ka ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, laisa bainaka wa bainahu ahadun. Ka ji wannan hadisin daga Annabi, babu wani mutum tsakani, babu shamaki, babu tafinta tsakaninka da Annabi, hadisin da ka jiya da kunnenka. Ƙala na'am ya Umaru, ya ce zan baka ya kai Umar. Ya ce hadisin kuma shine sami'tu nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yuja'u bil wali yawmal qiyama, za a zo da shugaba wanda ya jibinci al'amarin al'umma a yinin kiyama, fayuntabaza bihi ala jisri jahannam, sai a jefa shi a bisa wata gada ta wutar jahannama, fayyar tajji bihil jisru irtijaja, wannan gadar ta girgiza da shi. Idan an ɗauka shugaba an jefa shi a bisa wannan gadar, to gadar za ta girgiza da shi dukkanin girgizawa. Daman kuma gashi ɗarme cikin maruruwa, kowa ya tashi kwance, kowa ya tashi daga kwanciyar da yake, ya duba hannun shi gashi sake, amma shugabannin za su tashi ɗaɗɗarme da sarƙoƙi, a ɗauke su a yi ƙwallo da su, a jefa su bisa wata gada ta jahannama. Gadar tana jin shugaba ne ya hauta, saboda nauyin saɓon Allah da ke ga shugaba sai ta girgiza dukkanin girgizawa. La yabqa minhu mifsalun illa zala an makanihi. Annabi ya ce babu wata gaba wadda za ta rage ga jikin shi saboda wannan girgizan face ta goce daga bagiranta. Mutum yana da ƙasa na baya guda 32 ko zuwa 33 ne, 33 ko zuwa da huɗu. To duka waɗannan ƙasan za su goce. Duka wata gaba ta jiki wadda ke ga ɗan adam, wannan gabar za ta goce saboda girgizawar da wannan gadar ta yi. Alhali wannan gadar ga kafurai nau'i daban-daban sun hauta, ba ta yi haka ba. Sai fa shugaba wanda Allah ya jibinta ma al'amarin al'umma. Annabi ya ce ko da ko shugaban nan mai bin Allah ne, haka za ta faru da gare shi. Fa in kana muti'an lillahi fi amalihi, in ya kasance mai yi ma Allah da'a a cikin aiki ne, madabihi, sai aiki ne ya shuɗe da shi, aiki ne ya yi mai jagora ya ce mu tafi, yana gutaccen fa haka nan zai riƙa tattakawa bisa gadan, ga gadan da sulbi, ga gadan ta yi nan gangare nan hawa, ga duhu, ga ta da kaifi kamar takobi, yankan jikin mutum take, jini na zuba. Wa in kana asiyan lillahi fi amalihi, in ko ya kasance mai saba ma Allah a cikin aiki ne, in kharaqal jisru, sai gadatta ainihin ta kece, idan ta kece sai ya fada ƙasan ta wutar jahannama ce. Fa huwa fi jahannama miqdar 50 aman, zai zauna in musulmi ne cikin wannan wutar tsawon shekara 50. Gabanin a fito da shi sai ya shekara 50 a cikin wutar. Abu Darda ya ce kai ni na ji ma ƙarin bayani daga Annabi, ya ce idan gadar ta kuce da shi ta kece, idan ya fada zai shekara 50 yana tafiya bai kai ƙasan wutar ba, idan ya kai ƙasar kuma zai yi shekara 50. La haula wala quwwata illa billah.
La haula wala quwwata illa billah. Umar na jin wannan hadisin, ƙala Umaru, man yatlubul amala? To wai bayan annabi ya faɗi irin wannan hadisin, man yatlubul amala ba'da hadha ya Abazarin, wa yake neman a bashi wani shugabanci bayan jin wannan irin hadisin ya kai Abazarin? Kala sai Abuzar ya ce, man salatallahu anfahu, wanda Allah ya gunci hanci shi, wa alsaqa qaddahu bit turabi, ya haɗa kumatun shi da ƙasa, wanda ya taɓe ya yi hasara shi kaɗai ne zai ji wannan hadisi har ya je na da sha'awa ga ya shugabanci al'umma. To Yahudawa sun mayar da mu ba mu abin da muke kwaɗayi illa shugabanci da guraren da ake samun kuɗi ko? Alhalin rayuwarmu wadda muka gada mu musulmi, rayuwa ce mai kyau daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa ce ta taka tsantsan da duniya. Na saba ba mu misalin wannan hadisin. Annabi ya shuɗe ga wata akuya matacciya a cikin bola a cikin kasuwar Madina. Ya sa hannu ya riƙi kunnen wannan akuyar da ya ɗaga ta, ya ce, wa ke son wannan akuyar da dirhami 1? Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wannan akuyar ko tana raye me muke da ita? Akuya maras asali, bijadiyin a sakin mayitin. Ya ce, to balle ma ga ta mutu kuma ko mutuwa ma motsai. Annabi ya ce, to wallahi wannan tafi duniya da abin da ke cikin duniya girma a gurin Allah. Imamu Muslim ya zo da hadisin a littafin Sahih, hadisi na 2957. Wanda gidan Annabi na saba karanta muna ba a taba jera kwanaki biyu ana ƙoshi da gurasa ta sha'ir ba torar da Annabi ya yi hijira ya dawo garin Madina. Hatta faraka duniya, har Annabi ya bar duniya. Ba a taba cin gurasa kwana biyu jere da juna ana ƙoshi a gidan Annabi ba. Don shi ne Annabi ya ce ta isa Abdul dinari wa Abdul dirhami wa Abdul qamisa. Bawan da 'yan sulallan duniya kawai su ne himmar shi. Mutumin da ya wayi gari 'yan sulallan duniya da 'yan kayayyakin jin daɗi su ne himmar shi, ya taɓe kuma ya yi hasara. Wallahi duk wanda ya rayu babu abin da ke bashi sha'awa face kuɗi da sauran kayayyakin duniya, to wannan Annabi ya faɗi mallayan ɗiƙo anil hawa, ya ce wallahi ya yi hasara kuma ya taɓe. Domin ko duniyan nan ba za ta yi mishi maganin komai ba. Duk abin da kake takama da shi, an yi wanda ya fi ka shi a cikin duniya, kuma an ƙare yana can cikin ƙasa, ya koma nasiyan mansiya, an manta shi kamar ba a yi ba. Idan mummunan aiki ne kake takama da shi, wanda ya fi ka iya shi yana can ya shiga ƙasa, ana can ana mishi azaba. Rayuwar ma ƙwara nawa ce, ya uwa musulmi, balle mu biye ma Yahudawa ga abin da suke ruɗin mu da shi na duniya. Rayuwar ma nawa ce, menene matsayinta? Duniyar da ba bakin komai ba, duniya wadda irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ɗanɗani mutuwa a cikinta, me kake yi da ita? Mu kalli yadda mutuwan take, duk da yake gobe za mu yi karatu akan mutuwar ma, amma mu kalli yadda mutuwan take. Annabi Muhammad ne fa mutuwa ke ɗauka, Annabi su ma yake yana tashi, Annabi na su ma yana tashi, fatar jikin shi ta yi jajir, har Abu Talib ya iya ya gano cewa wannan rashin lafiyar ta wafati ce ga Annabi. Annabi na innahu min sakaratil mauti, annahu min sakaratil maut, innahu min sakaratil maut. Wannan irin zazzaɓin da kuke gani gare ni yana daga cikin ɗacin mutuwa. Wannan zazzaɓin da kuke gani da yanayin jikina da ya furfura, Annabi na cewa wallahi yana cikin alama, yana cikin ɗacin mutuwa. Ashe ko Annabi sai da ya ɗanɗani sakaratul maut, ɗacin mutuwa. To me ya rage idan Annabi zai ɗanɗani ɗacin mutuwa, wanda Allah ya fi son shi bisa ga duk wata halitta da ya yi? Allah ya fi son Annabi bisa ga mutanen duniya ga baki ɗayansu, ya fi son Annabi bisa ga mala'ikun da ya halitta ga baki ɗaya, ya fi son Annabi wallahi bisa ga al'arshin shi. Allah bai halicci abin da yake so tamkar Annabi ba, amma kuma ga Annabi na ɗanɗanar ɗacin mutuwa.
Abinda ake tarawa na duniyar bai hana mutuwar ba, ko ba zai hana ɗanɗanar ɗacin mutuwa ba. Don haka ne Annabi ke cewa, "Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta." Ya Allah, ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammad ya kasance kuta, abinda za su ci ne kurum. Ya Allah, ka hana ma iyalan gidan Annabi abinda za su tara su yi dukiya da shi. Annabi ke musu wannan roƙon. Da akwai alkhairi yadda Annabi ke son iyalin shi irin su Fatima, mudgatun nabawiyya, da akwai wani alkhairi a cikin dukiyar, da Annabi bai roƙa musu ba. Amma ya ce, "Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta." Ya Allah, ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammad ya kasance abin da za su samu bakinsu ne kurum. La haula wala quwwata illa billah. Sannan shekaran jiya na karanta muna hadisi Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya isko Annabi sallallahu alaihi wasallam kwance a cikin wani ɗaki kamar kejin tantabarin ne. Mu dubi girma da daraja Annabi, amma gashi a cikin ɗaki kamar kejin tantabarin ne. Da jin daɗin duniya ne muhimmi, da Allah na bari Annabi cikin ɗaki kamar kejin tantabaru, yana kwance bisa wani wundi, wata tabarma, duka ta mishi layi-layi ga jikin shi. Abdullahi dan Mas'ud na ganin haka sai ya fashe da kuka. Ya ce, "Ya Rasulallahi, manya-manyan sarakunan duniya su Kisira, su Kaisar, su wane, suna can suna ta cin daular duniya, a shimfiɗa musu dibaji da alhariri, a ba su menene, ga yanan suna ciki. Amma ya kai ya Rasulallah, Allah ya fi son ka bisa ga kowa a duniya, amma kuma ga ka kwance a cikin irin wannan ɗakin kamar kejin tantabari, kana kwance bisa irin wannan shimfiɗar." Irin son da Abdullahi dan Mas'ud ke ma manzon Allah ya kasa ya daure, kuka yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya kai Abdullah, amma tarda an takuna lahumud duniya walana al-akhirah? Ba za ka yarda duniya ta kasance tasu ba, mu kuma lahira ta kasance tamu ba? Ai duniya ce Allah ya ba su, mu kuma lahira tamu ce. Don haka wa amdadnahum bi amwalin wa banina, su nasu ne a nan duniya, mu namu yana can lahira. Mai son ya bi Annabi to ya aje rayuwa irin ta Yahudu, ya bi Allah kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam." Ya ce, "Wa ma ana wa duniya illa kamasali rajulin, ban zamo ba ga duniya ya kai Abdullah face mutum ne, marra fi yawmin sa'ifin, wanda ya wuce a cikin yini mai tsananin zafi, fastazalla tahta shajaratin, ya dan nemi ya sha inuwa ƙarƙashin wata itaciya, falamma abrada irtahala wa zahaba. Lokacin da gari ya yi sanyi, ya ɗan ji sanyi-sanyi ga jikin shi, sai ya zama ta miƙe ci gaba da tafiya. Ya ce, "To ni haka nake ga duniya, ban baje koli na a duniya ba." Yan uwa musulmi, wallahi da za mu karanta hadisan Annabi da bayanai waɗanda suka zo a cikin littattafai daban-daban, wallahi da hankalinmu zai tashi ga wannan duniyar. Duniyar ba komai ba ce. Allah ya yi alƙawalinta ga Yahudu waɗanda su ne mafi sharrin mutane, su kuma ga su suna ɗaukar hankalinmu. Allah ya ba su jin daɗi, ya ce su kyautata, in sun kyautata kansu suka wa, in sun munana kuma kansu suka wa. Kuma tabbas za su sun munana kuma za su ci gaba da munanawar, domin ko za su ci gaba da yaƙi da addinin Allah har sai an waye gari adadi mai yawa daga cikinmu sun yi musun cewa ma akwai Allah. Sai an waye gari adadi da yawa daga cikinmu ma ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Sa'an nan za a yaƙi musulmi yaƙi wanda duniya za ta game kai. Wasu suna tunanin wai zuwa shekara ta 2050 ya kamata a ce wannan yaƙi an yi shi an gama, wanda za a hana musulunci a doron ƙasa ga baki ɗaya. Duk inda musulmi yake a kama a kai kurkuku a rufe, a rosa masallatayyan Allah da suke doron ƙasa ga baki ɗaya, a ƙoƙo na Alƙur'ani, a amshe dukkanin wani bayani na musulunci, wasu littattafan musulunci a karɓe. Duniya ta cika da zina, duniya ta cika da luwaɗi, duniya ta cika da maɗigo, duniya ta cika da shan giya, duniya ta cika da ayyuka na fasadi, waɗanda su ne Annabi ya ce babu shakka a ƙarshen duniya su ne abubuwan da za su yaɗu. Har fa sai an waye gari ma sunan Allah ya ɓace ga mutane.
Haka za a wayi gari. Al-Imamu Dailami a Musnadul Firdaus ya ce za a komo tsakiyar hanya da rana ana zina. Mutane su komo tsakiyar hanya, mata da maza tsakiyar hanya suna zina. Mai imani irin na su Abubakar As-Siddiq al-Akbar da Umar shine zai isko ana zinan nan ya ce kai co, inda ma sun jaye daga tsakiyar hanya sun koma gefen hanya da ya fi. Wai wannan shine muminin da ya fi kowa imani a wannan lokacin. Shi ba a daina zinar yake kallo ba, a'a ma zinar kawai a jaye ta daga tsakiyar hanya a kai ta gefe, shi kenan. Shi da an yi haka an gama abin da yake buƙata. Annabi ya ce za a riƙa zuwa ƙofar gida neman saurayi ɗa namiji kamar yadda ake kewaye ƙofofin gida neman budare, saboda ayyuka na ɓarna da za su yaɗu. Allah zai juyar da wasu mutane ya mayar da su su kasance aladai, ya juyar da wasu ya mayar da su su kasance birai, ya juyar da su ya mai, yana juyar da mutane. A waye gari kabila guda ga baki ɗaya Allah ya mayar da su wata halitta ta daban, amma kuma bai sa sauran mutane suka yi itibari suka bi Allah ba. A wannan abin ma ƙara sa zai yi su ƙara saba ma Allah. Wanda ko ga alama nan ta fara bayyanuwa, akwai abin da suke kira GMO, genetically modified organisms. Garin neman lafiya sun fara nuna yadda za a riƙa juya mutane ana mayar da su wata halitta. Za a ɗibi tsatso na ainihin ɗan adam a haɗa shi da na alade, sai a haifi wani alade amma mai wasu gabbai daga cikin gabban mutane. Daga ciki ana samun mai zuciyar ɗan adam. Idan kana rashin lafiya, ciwon zuciya, sai a cire taka zuciya, sai a yanke wannan aladen, sai a ɗauki zuciyar shi sai a mayan maka. Kaga an sa maka sabuwar zuciya. Don haka za su zamo kamar su fiya part ko? Duka abin da naka bai da lafiya sai a cire. Wallahi ni na ga har bidiyo da hotuna na aladai masu gaban jikin mutane, waɗanda an shiga ne ilimin genetics, an shiga an fita an haɗa an fitar da waɗannan abubuwa. An shiga an fita an haɗa an garwaya an fitar da aladai masu gaban ɗan adam. Za su ci gaba da kuma da haihuwar 'ya'ya irinsu. Akwai dabbobi da dama masu gabbai na ɗan adam. Ƙoda ta ɗan adam ta lalace, maimakon a shiri ta wani ɗan adam, to sai a ce ka je ka so irin wannan aladen. Idan ka so sai a fafe cikin shi, sai a ɗebi ƙoda sai a sama, ba sai an halaka wani ba ko? Kaga an zo da abin kamar da manufa ta gari, amma kuma wannan manuniya ce. Wallahi Allah zai sa waɗannan dabbobin su yawaitu a doron ƙasa, su kai adadin da za su riƙa barbaran mutane. Ana haihuwar dabbobi, ya kasance jinsin ɗan adam da jinsin dabbobi sun game sun zama abu ɗaya. Allah ya ta mai da mutane suna zama alade da birai da makamantansu. Amma idan mutanen sun koma alade kuma, maimakon ya zama aya ga wasu, laifin ma da suka aikata, sannan wani ya shirya ya ɗarmi anniya ya fara aikata irin wannan laifin. La haula wala quwwata illa billah. A haka al'amari zai kasance. Wanda lokaci ne hadisin Anas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle gabanin zuwan Dajjal akwai shekaru na yaudara. Inna amama Dajjal sinina khida'a, shekaru ne na yaudara. To su ne yukazzabu fiha sadiq wa yukazzabu fiha sadiq wa yusaddaqu fiha al-kazib. Mai gaskiya za a riƙa ce mai makaryaci a cikin waɗannan shekaru. Mai karanta littafin Allah ce kai da Allah ku ƙyale shi, tatsuniya ce kuro. Shi ko makaryaci sai a gaskata shi. Fa yukhawwanu fiha al-amin, amintaccen mutum a ce mayaudari ne. Wa yutamanu fiha al-kha'in, shi kuma ha'ini mutum mayaudari sai a ja shi a ce shine mutumin ƙwarai. Wa yatakallamu ruwaibada, kaskantaccen mutane ya zama su ne suke ta magana. Duk kadiba media ga baki ɗaya kaskantaccen mutane ne. Ga mutanen kirki ba su da misƙala zarratin, ba su da wani fili da aka ware musu cikin media.
Ko ka taɓa ganin an sa wani program na addinin Musulunci a CNN ko a BBC? To ba a can ba, abin tafe yake, da can dama yake farawa, zai game duniya ga baki ɗaya. Sai an wayi gari da za ka ɗauki biliyan ka kai ka ci a sa tafsiri, za a ce maka babu filin tafsiri. Amma idan waƙe-waƙe ne fa, wallahi biyan ka za a yi, sai ka tsadance ko nawa za a biya ka, sa'an nan a sa waƙarka. A haka al'amarin zai kasance. Hadisi ne wanda Ibn Majah ya zo da shi, hadisi na 436, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 509 da hadisi na 1887. To a cikin irin wannan lokacin za a yaƙi musulmi, sai ya kasance ba a barin komai na musulunci. Duk wani abu da ya kama da musulunci ma za a rusa shi. Babu wani zamani da zai zo face wanda ke gaba shine mafi shari, haka za a yi ta tafiya. To ana a haka fa Allah Maɗaukakin sarki zai sake ya ba addinin shi ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki zai aiko da waɗanda za su ƙarfafar da addinin shi. Za a samu Imam Mahadi, kuma za a samu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ta daga gare su ne musulunci zai ƙarfi. Wanda Annabi Isa ba zai bar duniya ba har sai Yajuju da Majuju sun bar duniya. Zai haye da mutane saman dutse, domin Yajuju da Majuju duk da Annabi Isa ba zai iya gaba da su ya yaƙi su ba. Ga su da tsananin yawa, ga su da tsananin ƙarfi, ga su masu ƙaramin jiki. Abin da kake ma ɗan adam ka kashe shi, idan kai musu shi su dariya ma za su fara. Ka ɗauki bindiga ka halba, ba kisan su take yi ba. Duka wani abu da za ka yi, shi ma kan shi Annabi Isa zai haye ne saman dutse tare da muminai, a ɗaga hannu sama ana roƙon Allah, su kuma suna can suna ta kashe-kashe sauran mutane da suke doron ƙasa. Idan sun gama da waɗanda suke doron ƙasa, sai su ɗauki makamansu su riƙa halbin sama. Sai Allah ya sa kowane makami ya dawo da jini, sai su ce to mun kashe na ƙasa kuma mun kashe na sama. To a lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai halakar da su. Wanda ba mamaki nan gaba mu zo kan su Yajuju da Majuju ɗin su karan kansu da wannan ginar, wadda akwai ƙarin bayani mai girma da na samu kan sha'anin da ya shafi wannan ginar ta Annabi Zulƙarnain, da hanyoyin da aka gina da komai nata, da kotunan wannan ginar da al'amura masu ban mamaki. Har yau inda ginar take za ka iya tafiyar kilomita 100 babu ɗan adam wannan gurin. Sai ka yi tafiya, akwai titi an ja shi har zuwa ga gurin. Ka yi tafiya ta kilomita 100, daji ne da duwar watsu ga sunan da namun daji daban-daban. Haka al'amarin zai kasance. To idan wannan lokacin ya yi kan Bayahude zai ɓoye bayan icce. Icce ya ce ya kai musulmi ga Bayahude bayana, ya ɓoye bayan dutse. Wannan lokacin ne za a yi harbul alamiya diddul Yahud. Za a game ga baki ɗaya, hatta da dabbobi, kai har abubuwan da ba su magana za su tarma Yahudu a yi ta kisansu. Har sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa kalmar Allah ita ce mafi ɗaukaka, wanda daga ƙarshe daga nan sai Allah ya isko wani iska daga ainihin ƙasar Yemen, wanda wannan iskan mai laushi zai zo, babu wani mumini da zai shaƙi wannan iskan face ya faɗi yana matacce. To daga nan ne sai ya kasance ashararu kawai za su rage a duniya. Alaihim taqumu sa'a, waɗanda a kansu ne sa'a za ta tsayu. La taqumu sa'atu illa ala sharari minan nasi. Duniya ba ta tashi sai akan ashararu daga cikin mutane. Wanda nan gaba ba mamaki mu cimma ayar da za ta zo da munasaba kan haka. Za mu yi bayani wannan daren na yinin kiyama tun daga mangariba shi, abubuwan da za su kasance har zuwa asuba ta yi, har ɗan adam ya ɗaga kai ya duba ya ga rana ta hudo daga mafaɗarta. Ranar da mai aukuwa ta riga ta auku. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake kira ga Yahudu, ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, uzkuru, Ku tuna ni'imatiya, ni'imata allati an'amtu alaikum, wadda na ni'imtar a kanku, wa anni faddaltukum ala alamin, kuma tabbas ni na fifitar da ku akan talikai. Na ba ku jin, na ba ku ilimi a duniya, na ba ku technology, na ba ku dukiya, na ba ku menene, na ba ku menene. Sa'annan can baya na aiko annabawa a cikinku. Sha'anin Bani Isra'ila, da wani annabi ya mutu, Allah zai tadda wani annabi. Haka suke su a zamaninsu, annabawa su suke shugabantarsu. Don haka uwa musulmi, sai mu gyara, kada mu bi Yahudu. Wallahi ba mutanen kirki ba ne. Gurin sun mu kasance abokan shiga wuta gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.